الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora inda muka kwana jiya. Ashe muna cikin huɗuba ne ba mu kammala ba, sai muka ce in muka fito insha Allah za mu ga yadda za mu yi mu kammala huɗuban yau, sai mu ɗora a tafsir ɗin. Sai na manto littafin huɗuba baki ɗaya ma fita kaina. Wannan kai ban san menene matsalansa ba, da daɗewa ce ko matsaloli ne ko menene ne, Allahu alam. To shi kenan daidai kan jiya ba shine na yau ba. Waltakun anta ayyuhas sa'im. Muna ci gaba da huduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yan kwanuka kamun Sha'ban ya ƙare, Ramadan ya shigo. Waltakun ayyuhas sa'imu qad tahura qalbuka min al-uyubi. Ya zama kuma kai mai azumi, shirin yin azumin Ramadan wanda yanzu an riga an fara, ya zama zuciyarka ta tsarkaka daga aiboba. Akwai aiboba na zuciya wayanda suke damunta, wayanda kuma ake ce musu amradul qalb, ciwukan zuciya wanda mutum na ɗauke da su amma bai sani ba. Sannan kuma ana so in so samu ne, ko in ce wajibi, ya zama sun warke kamar mutum ya haɗu da Allah ta'ala, ya zama ya warke daga wannan ciwuruka ɗin. Wa man jahada fa inna ma yujahidu nafsi. Wa idan mutum ya warke daga wannan ciwuruka ɗin, idan ba haka ba kuma to akwai inda ake warkar da su amma kuma akwai matsala. Don irin rayuwar lahira ba ita ce rayuwar duniya ba, ma'aunan daban-daban ne. Idan za a baka magani misali a ce cikin ka sha wannan kwana 7, safe da yamma da rana da dare, to can wurin kila ana iya zama ya zama wata 3 ko 4. An lura ai. Wato irin matakan da nan za a ɗauka su yi aiki, to can ba sa aiki cikin gaugawa. Saboda shi in an je muhalli ne na horo, in za a wanke abu cikin awa guda, to can yana iya ɗaukan awa 500 ana yi, ana wankewa, ko fiye da haka ma. An lura ai. To daga cikin aiboba na zuciya akwai riya. Mutum ya yi abu dan wani dalili, kowane irin dalili ne, daɗa dan wani ya gani ne, ko dan a ji labari, ko dan a sani, ko dan ya nuna iyawa ko ƙwarewa ko fice ko jayayya ko gasa, ko shi dai wani aiki na Allah wanda Allah ake nufi da shi. An lura ai. Wannan aikin Allah ake nufi da shi, to sai yi kuma da musharaka, haɗa Allah da wani a ciki. Wani shi ake ce mariya. Amma in yayi khalisan li wajhillah, don Allah yayi ba da wata manufa ba, sai aka sani, to wannan bai da matsala. Bai da matsala. Ko ma aka yaba mashi, wannan alama ce mai kyau ita. Yayi don Allah amma sai aka yabe shi, ba dan yana son a yabe shi ba, sai aka yabe shi, wannan alama ce mai kyau, wannan ba matsala ne ba. Saboda ko da cikin dutse mutum ya shiga ya aiki na alkhairi, sai ya bayyana, sai Allah ya bayyana da shi. Kaman ƙosai ne misali, ko nama a cikin takarda, in aka kunshe su sai an ga alama. To haka aikin alkhairi yake. Daga ci akwai riya, akwai hasada, akwai hasada, jin haushin abin da Allah ya ma wani na alkhairi. Akwai kuma abin da ya shafi kaman girman kai. Wannan duk suna cikin amradul qalb. To in so samu ne lokacin azumi duka share su, ya zama ba su nan. Cikin amradul qalb akwai abin da ya shafi alhiqd, riko, rashin yafe laifi da Kuskure. Akwai ga sunan da yawan gaske. An lura, suna da yawan gaske. Wannan ayan da ke cewa walam yakul lahu waliyyun murshida, kuma yana da wani wanda ke kama hannunsa yana ɗora shi akan hanya, wanda bai da shi to zai zama murshidinsa shaidan ne, wal iyad billah. To sai zama ka tsarkaka daga aiboba. Wata qaddasa sariratuka min al-khubuth, sannan zuciyarka ko ranka ta tsarkaka daga khubuth. Khubuth shi ciwo ne mai zaman kansa. An lura ai. Khubuth shi ciwo ne mai zaman kansa. Shi ba wa'annan ba ne da muka zana, saboda su wa'annan kowane yana da dalili. Girman kai na da dalili in ya ga wani zai tsere masa, hasada na da dalili in ya ga wani ya samu wani abu, hikidu na da dalili in aka yi masa laifi ya ƙi yafewa, ko yana da dalili in ya san akwai mai kallonsa da zai saka masa, ko wani mai kama da haka. Amma shi khubsun nafsi shi bai da magani. Shine duk sanda ya ji alkhairi ya samu wani ko bai san shi ba zai ji haushi. Ko mutane haka su zace ai an yi ruwan sama mai yawa a gari kaza, ba garin su ba ne fa, ba ma jihan su ba, ba ma ƙasar da yake zaune ba, sai ya ji haushi. Ai wani ya yi cin karo da wani katon tubalin zinari, kawai yana cikin haƙa sai tubal, sai ji wani abu ya riƙe shi nan a wuya. Cika ai wani ai ya samu fa'ida abin da ya aje baran nan, ai bana ya lunka, sai ji haushi ya kama shi. Khubfin nafsi sunansa. Shi wannan bai da dalili, bai da dalili. Ana mujahada don a rabu da irin waɗannan abubuwa ɗin, saboda dukkan su mani'atu ne, masu shinge ne daga suna rage ma mutum miƙidari a wurin Allah, suna rage masa wato ainihin account ɗinsa na lahira da yake ajiyewa. Gashi da yawan ibada, amma zai account ɗinsa sai zama yaro, saboda yana da wannan matsala ɗin. To zama cikin azumi ka rabu da wannan. Wannan zub jismaka da qazurat, sannan kuma ka riƙa tsafta, ka tsafta jikinka daga ƙazanta. Zadu sa'imi ko atibu zadu sa'imi ko na mai kama da haka, cewa daga cikin guzurin mai azumi har turare ana son a riƙa ji, karka a dan ji kamshi ko kada a ji wari. Yake azalumai sun hana mutane tsafta, sun hana, ko da ke rashin tsafta ya zama mana kaman culture mu a wajen mu. Rashin tsafta kaman wata ɗabi'a, kaman ya zama mana culture. Wata na wari, mutum na zaune na cin abinci, wata unguwa ta cike, ba wanda zai iya kwashewa, ba wanda za su taru su kwashe. Shara ta jibge, kuda na bi, mutane na bi na wucewa, ba ruwansu. Wannan ƙazura kenan ko? Wa jikinsa yana wari, turaren ₦50 ya sa ya ɗan mammanna, ana sai turare, mai sai turare na sai da ɗan saman ɗan turare a sanya. Ma unfika fi tibin falaysa bi sarfin. Duk abin da aka kashe aka sai turare ba ya almubazzaranci ba. An lura. A cikin ruwaya, kuɗin turaren da manzon Allah ke amfani da sallallahu alaihi wasallama bai kasa kuɗin cefanen gidansa ba, tare da cewa shi baya wari, kuma shi yana da kamshi natural, haka Allah halicce shi da kamshinsa, ko dama baya bin sa sallallahu alaihi wa alihi. In ya dafa kan yaro, za a yi kwanuka ana jin kamshin yaron a cikin unguwa. In ya biya wuce, a sai a ce ya bi nan ya wuce.
محمد. اللهم صل على محمد.
Amma haka yana sa ka masa turare kuma yana amfani da shi saboda ya koyar da mu. Amma wani kila rabon shi da turare sai ran sallah in ya samu shi ma. Eh, to wannan kenan. Ala ayi halin, Allah ba da ikon sai. Wa tabarra'ata ila Allah mimman adahu. So shi turare yana kore shedanu, wari yana jawo shedanu. Yasa matattararsu a bayan ɗaki ne, kewaye. Ana son bayan an wanke kewaye fes fes a kunna tsintsiya ma kila ya riƙa kamshi, kewaye ya riƙa, sai shedanu su gudu. To da mutum kan shiga kewaye sai ya faɗi, ko yaro shiga sai ya ji tsoro, Saboda nan ne mace duk in shaidan ya zo gidan sai ya shiga nan ya laɓe. Shaidan da ya shigo sai ya shiga nan ya ɓoye. An lura shi ne. Wa tabarra'ta ila Allah mimman adahu. Sannan ka kuɓuta daga Allah, daga wani Allah, abin da wani Allah, to ka koma zuwa ga Allah, ya zama Allah ne hadafinka. Wa khalastal wilayata lahu, ka tsarkake wilayanka zuwa ga Allah ta'ala, zama imaninka da shi da gaske kake, da gaske kake wilayanka da Allah da gaske ne. Wa sumta mimma qanna haka Allahu anhu, ka azumta daga abin da Allah haramta maka, abin da Allah haramta maka ya zama ka kame bakinka ko hannunka ko idanunka, sirri wal alaniya, ko inda mutane ke ganin ka ko inda mutane ba sa ganin ka, shine fai da ɓoye. Wa khashita Allah haqqa khashyatahu, ka ji tsoron Allah iyaye da zaka iya, fi sirrika wa alaniyatika, filinka da bayyananka, bayyana da ɓoye kai. Wa habta nafsaka Allah fi ayyami sawmika, ka ba Allah kanka baki ɗaya, wato yanzu kai na Allah ne, sai abin da ya saka zaka yi. Wa farragata qalbaka lahu, ka kakkaba zuciyarka sai Allah kawai. Wa nasabta nafsaka lahu, ranka ka kafa ta zuwa ga Allah ta'ala, fima amarka wa da'aka ilai. Fa idza fa'alta dhalika kullahu fa anta sa'im, in kai haka to lalle azumi kake, bi haqiqati sawmi, haqiqanin azumi. Sani'u lahu ma amarka, aikata abin da ya umurce ka. Wa kullama naqasat minha ko naqasta minha shay'an fi ma bayyantu laka, duk lokacin da ka rage wani abu daga cikin abin da ne maka bayani, fa kan naqasa min sawmika bi miqdar zalika, to ka rage azumin ka daidai gwargwadon abin da ya ragu. Wa annabi alaihi salam qala sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasabu jariyata laha. Wannan ruwaya ya ce ya kai ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ji wata mata tana zagin baranyarta, ko yanga ake cewa ko mai mata hidima. Can da sai ake, yanzu kuma dai mutane da suke yarda su ba da kansu su hidima a biya su ko su yi don Allah, kowanne ne dai. Jariyata laha wa hiya sa'ima, ita matan tana azumi. Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi ta'amin fa qala laha kuli, sai ce aka masa abinci, sai aka abinci, sai ce ma matan ki ci abinci. Fa qala, sai ana sa'ima, ai ya Rasul, azumi nake. Qala kaifa takunina sa'ima wa qad sababti jariyatiki, ya ko za a ci kina azumi Allah kina kin zagi baran yanki mai maki hidima? Ai mai azumi baya zagi, mai azumi baya zagi, ke kuma kin zage ta. Inna as-sawma laysa min at-ta'ami wa sharab, azumi ba abinci ne da abin sha kawai ba, wa inna ma ja'ala Allahu zalika hijaban an siwahuma. Me yasa aka ce kar a ci kar a sha? Saboda ya kange abin da ke ba wannan ba. Akwai abin da ba a so a yi, to sai aka sa rashin ci da rashin sha sai ya hana wancan abin da aka shine hadafin. To gaba rashin ci da sha din ne shine hadafin azumi din ba, akwai wani abu da ake so shine takawa. Allura inna as-sawma laysa min at-ta'ami wa sharab wa innama ja'ala Allahu dhalika hijaban amma siwahuma min al-fawahish, abubuwa munana, min al-fi'li wal qawli, na magana da aiki. Ma aqalla suwamu akthar juwa, masu azumi na da yawa, masu shan yunwa na da masu azumi sun karanta, masu shan yunwa sun yawaita. Shine ma aqalla suwam, masu azumi wato wanda azumin su ya kai to sun karanta. Wa akthar juwa, mayunwata kuma sun yawaita, an sha yunwa. Allah ka tsare mu da shan yunwa, Allah ka taimake mu. Qala amirul mu'minin alayhi salatu wassalam, kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa dhama. So da yawa mai azumi baya da komai sai kishi, ya dai sha kishi kawai, amma lada babu. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamin illa al'ana. Da yawa wanda ya raye dare da sallah baya da komai sai wahalar tsayuwa. Eh, to ai yana sallan hankalinsa na wani wuri, yana tsara gobe da jibi, da yana tsara ofis da kasuwa, da yana rattaba abubuwa, ya mance gaban wa yake tsaye. Ka gani? Alhali an inna nashi'atal layli hiya ashad wata'an wa aqawm qila. An keɓe dare ne a tsaya saboda sannan ake samun nutsuwa wanda ke ba mutum dama ya samu wato ainihin nutsuwa tare da Allah madaukakin sarki.
Wannan kenan. Habbaza naumul akayasi wa iftaru. Madalla da baccin masu hankali wanda suka san abin da suke a cikin ibadarsu. In sun kwanta sun yi barci, wannan su ba su da matsala. Madalla da cin abincinsu, lokacin da suke cin abinci sun san me suke ci. Lokacin da ba azumi ake ba, cin abincinsu ibada ne, halal suke ci, sun yi bismillah, sun ci biƙidari daidai gwargwadon abin da ake so, daidai abin nan, sun kasa cikunansu ko kamar yadda ya kamata. A ce ana kasa ciki gida uku ne: ɗaya abinci, ɗaya ruwan sha, ɗaya numfashi. To sun yi haka na ai kaga ya zama ibada. Yawwa. Amma an yaji ya zo nan fa wurin waya, ya zama wani abu daban kuma. To shine so da yawa mutane in an kai azumi ƙara'i ake yi da abincin safe da na rana da dare, duk sai a haɗa lokaci guda. Lalle wannan ba hikima ba ne, lalle ba hikima ba ne, ba hikima ba ne mutum ya qara'u ma fata, ya haɗa abincin safe, na dare da na rana. Ba muna yara duk komai ka samu sai ka aje sai da magariba, komai ka samu sai ka aje sai da magariba. Haka ne ko? In aka kai azumi sai ka tara abubuwa ga sunan da yawa, kana so wannan ma, kana so wannan ma, kana so, da na safe da na rana da duk sai ka tattara lokaci guda. To lalle ba haka ne, ba haka ya kamata. Azumi tarbiyya ne, tarbiyyan gangan jiki da ruhi. Saboda haka ana tarbiyya ne da yake bayan azumi ya kare, to sai ka dora akan wannan yanayi din, akan wannan siga din. An lura? To sai zama ya fi tasiri ga ruhi, ya fi tasiri ga ruhi. Me ma'anar tasiri ga ruhi? Ta fi jin tsoron Allah. Zuciyar da ke wannan cikin da ke jin yunwa ya fi jin tsoron Allah, ya fi jin wa'azi, wa'azi ya fi shigarsa, shi ma in ya fi amfani. An lura yi in an masa kuma ya fi jin ya shige shi. Shi ne. عن جابر بن عبد الله، عن جابر بن يزيد عن الباقر عليه السلام قال: قال النبي صلى الله عليه وآله جابر بن عبد الله، الله صلى الله عليه وآله يتم جابر بن عبد الله: يا جابر، هذا شهر رمضان، من صام نهاره وقام وردا من ليلته. Wannan shine watan Ramadan, wanda ya azumci yininsa, ya tsayu da dare, ya yi wurdinsa. Wurdi shine abin da ka tsara ma kanka, shine wurd. Wurdi, wannan kalmar Bahaushe ya saba da ita. Wurdi yake ma'ana wani abu da ka ɗaukan ma kanka, shine wazifa. Wani aiki da ka ɗaukan ma kanka shine ma'ana. Ko wazifa al-hukumiyya, kamar aikin gwamnati, aikin gona, ko wani abu mai kama da haka. Wurdi shi ma haka na. Wurdi shine abin da ka ɗaukan ma kanka wanda zaka yi kullum kullum kullum, shi ake ce ma wurdi. Wanda yayi azumi kuma yayi wurdinsa da dare, wasana batnahu wa farja, ya tsare cikinsa da al'auransa, wa hafiza lisanahu, ya kuma tsare harshensa. Man dhammada li ma baina fakhizaihi, man dhammana li laqalaqahu ko wa ma baina fakhizaihi, wannan mai kama da haka. Laqalaqahu me yake wa qabqabahu wa ma baina rijlaihi zamantu lahu aljanna, au kama qala alaihi wa alihi wasallam. Wanda ya lamunce ma abubuwa uku, na lamunce masa shiga aljanna. Wanda ya lamunce ma laqalaqahu harshe, wanda ya lamunce ma harshensa ba zai faɗi ba abu sai alkhairi, ba zai yi ba sai abin da Allah. Haka dai irin wannan. Wa qabqabahu cikinsa, wa ma baina fakhidaihi, a wata ruwaya ma baina lahayaihi, tsakanin gemunansa guda biyu, gashin baki da gemu. Menene tsakanin gashin baki da gemu? Baki, yawwa, shine. Mun Allah ce to na lamunce masa aljanna. Wato in ka iya zama da wayannan, to ka kama hanyar aljanna kai tsaye. Ka iya zama da bakinka, ka iya zama da cikinka, ka iya zama da ma baina fahizaihi, abin da ke tsakanin cinyoyinsa, mana al'auransa. Ya san inda ta halasta, ya kai inda ya halasta, ba inda ya haramta ba. To sai ce idan mutum ya kiyaye wa'annan, la kharaja min adh-dhunubi kama ya kharuju min ash-shahr, kamar yadda zai fita daga watan, a ce jiya ne ɗaya ga wata, wato jiya wata ya tsaya, yau 1 ga watan Shawwal, kaga ai Ramadan baki ɗaya ya ƙare. To haka shi kuma yayi ban kwana da zunubi baki ɗaya. Qala Jabir, Jabir ya ce, ya Rasulullah, ma ahsanahu min hadith, wannan hadisi ya Rasulullah da kyau yake, da daɗi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, ma as'abaha min shurut, ai ko sharuɗan na da wuya. Wa amma amal hadha shahri fa nasta'riduha fi matlabaini wa khatima. Dake mafatihu muke karanta, sai a koma zuwa mafatihu insha Allah zai warware mana komai. Akwai addu'o'i wanda ake so a yi kullum kullum, kaman du'a'ul hajj: Allahumma arzuqni hajja baitikal haram fi ami hadha wa fi kulli amin ma abqaitani fi yusrin minka wa afiya wa sa'ati rizqin wa la tukhulni min tilka al mawaqif al karimah wal mashahid al sharifa wa ziyarat qabr nabika salawatuka alaihi wa alihi, da mabambantan ibarori. Akwai yar gajeruwa, akwai mai tsayi kamar wannan, sauransu. Akwai abin da ake so a yi duk bayan sallah farilla, a ce ya Aliyu ya Azim ya Gafur ya Rahim anta rabbul azim alladhi laysa kamithlihi shay'un wa samiul basir wa hadha shahrun azzamtahu wa karramtahu wa sharraftahu wa faddaltahu ala shuhuri wa huwa shahru alladhi faradta siyamahu alayya wa huwa shahru Ramadan alladhi anzalta fihi alqur'ana hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan kenan. Taiwa mutum wani kila ya ji wannan bakin addu'o'i ne ya ce shi ina aka samo su, ina aka samu wannan addu'o'in, ba mu da su, ba mu taɓa jin irin su ba. Sai kuma a ce in an yi za a samu kaza, za a samu kaza. Daga gidan Annabi suka fito. Manzo Allah ya ce
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Manzo Allah ya ce na ban maku ma taraktu lakum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada kitaballahi wa itirati ahla baiti. Na bar muku abin da in ku rubuta da shi har abada ba za ku bata ba, littafin Allah da iyalan gidana. Wannan su ne wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai yarda manzan Allah yayi wasiya da iyalan gidansa ba, zai gane wannan addu'o'in ba, zai ji su bambara kwai. Amma in ka yarda manzan Allah yayi wasiya da iyalan gidansa, to in ka bi su za su koya maka. Kuma shine abin da mu muke riko da shi. Mun yarda manzan Allah yayi wasiya, muna biye da ausiya ɗinsa. Shi yasa za mu kalli mun ce daga Imamu wani, Imam Musa al-Kazim, Imam al-Baqir, Imam Sadiq, zaka ji muna faɗa wannan ausiya kenan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi nasu, ka bi a hankali, ka cire son zuciya, ka cire ganin gari da hasada, ka kwantar da hankalinka kana neman gaskiya, cikin littattafan da ka gada ɗakin babanka zaka ga wayannan mutanen da manzon Allah ya wasiya da su. Tafsirin da ka gada wurin mahaifinka da littattafan da ka gada na sunna manya, zaka ga wannan wasiyoyin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zaka gansu. Allah rai sai dai tawfiqin riko da su sai wanda Allah ya so. Wanda Allah ya so ya sai maka tawfiki. Shi yasa sai ka riƙa jin addu'o'in sai ka ji kai baka san su ba. Amma kuma mutum ya yi kaɗan ya ce wannan addu'o'in ba daga tsarkakan bakuna suka fito ba. Kuma wanda masu addu'an nan sun san Allah. In ka ji suna ma Allah kirari, sun san yadda ake roƙon Allah, sun san yadda ake lallashin Allah, sun san yadda ake ma Allah magiya ya yarda. Kai da jin addu'o'in ka san daga bakunan waɗannan mutanen suka fito. Amma tunda mutum shi bai yarda da Annabi yayi wasiya ba, kaga sai abin da ya zo mishi. Duk shikenan, Allah samu dace. Wannan na faɗa ne kan da garki saboda tayiwa wani ya ce to ai wannan addu'an ba mu san su ba. Tayiwa mutum ya faɗa haka nan. Sai ce hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan waja'alta fihi lailatal qadri waja'alta khairan min alf shahr. Fa ya dhal manni wa la yumannu alayka munna alayya bi fakaki raqabati min an-nar fi man tamunnu alayhi wa adkhilil jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ana so duk bayan sallah mutum ya faɗi wannan addu'a duk bayan kowace sallah. An lura haka ma ita ma wannan Allahumma adkhil ala ahli al-qubur surura. Mutum ko zai so a sa farin ciki cikin kabura saboda akwai na babansa ko babansa ko kakansa ko ɗan uwansa ko ƴar uwarsa, to duk bayan sallah ka roƙa musu haske ya shiga kabarinsu. A matsayin ka na mai azumi Allah na karɓa addu'a ka. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur surura, Allahumma aghni kull faqirin, Allahumma ashbi' kull ja'i'in, Allahumma aks kull uryani, اللهم قض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين.
اللهم اشف كل مريض، اللهم صد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم قض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. Ana bukatan wannan duk bayan sallah mutum ya faɗi wannan addu'o'in. To addu'o'in suna da yawa, suna da daman gaske. Akwai kuma addu'an da mutum ake buƙata daidai lokacin buɗe baki: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa alayka tawakkaltu. Akwai kuma bismillah Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lokacin da mutum ya halarto da abun buɗe baki sai ya faɗi: Allah, gare domin ka muka yi azumi, Allah ka gafarta zunubin muka karɓa daga gare mu. Wani abu kama da haka ko da Hausa. To wannan kenan. Ana so mutum ya karanta in yayi buɗe baki ya karanta inna anzalnahu. Haka ma in ya gama sahur karanta inna anzalnahu. Allahumma a'inna wa taqabbal minna. Haka mutum zai faɗa bayan ya gama. Allah ka taimake mu mu kammala azumin nan kuma ka karɓa in mun yi. Ba ka ce mutum kaman mutum ne da ke yin ƙurin shahada. An kai shi ƙasa bai shahada ba, amma gaba da yin shahada, wato ladansa kenan. Ka gani. Farkon loma da mutum zai kai baki, bismillahir rahmanir rahim, ya wasi al maghfirati aghfirli. In ya kai loma baki sai ya faɗa, ya mai yawan gafara ka gafarta mini. Bayan ka buɗe baki ka karanta inna anzalna. Dabino ɗaya ne biyu kace ya menene ka kai buɗe baki karanta inna anzalna. Bayan ka gama sahur ka kammala ka karanta inna anzalna. To tsakanin zai zama kaman kana shahada ne. Ana so kai kada wani ya kare ba kai sadaka ba. Wai fatur sa'imina walau bi adadin min tamara min tam, ko da yan dabinai ne ka ba da sadaka, kar ka bari rana ta faɗi ba kai sadaka ba. Aw bi sharbatin min ma'in, ko fiwa wota ka saya ka rarraba mu mutane. Wa annabi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah ya ce inna man fattara sa'iman falahu ajru mithli. Wanda ya buɗe bakantar ka taimaka ma wani ya buɗe baki koda da dabino koda da fiwa wota, Allah zai baka ladan azumin sa ba tare da an rage masa ladan ba. Sai a baka irin wannan lada din. Allah min duna an yunqas min ajri shay wa kana lahu mithlu ajri ma amilahu min alkhair. Kuma abin da ya amfani ya nafila ko ya zikiri ko ya karatun Qur'ani da ƙarfin wannan abincin da ya ci, to sai ya zama kuma ladan shi ma an raba har da kai an baka, ba tare da shi kuma an rage masa komai ba. Bi quwwati zalika ta'am, da ƙarfin wannan abinci. Wannan kenan. Inna ayyama mu'minin at'ama mu'minan luqmatan fi shahr Ramadan. Ruwaya daga Imam Sadiq alayhi salam, ɗaya daga cikin ausiya wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya ciyar da loma ɗaya a watan Ramadan, Allah zai rubuta masa ladan wanda ya yanta salafina raqaba mu'mina, mumini kamamme 30 bawa. Yanzu sai mu ce kaman ya je gidan yari ya biya taron mutum 30 su fito. Ka san iyakar ladar ke ciki? Mutum ɗaya ka ciyar da shi buɗe baki, ya buɗe baki gidanka, ko ya buɗe baki da abin hannunka, ko da wani sababi da ka kai zuwa gare shi, to kaman ka je gidan yari ka yanta mutum 30, ka ce duk ku tafi wurin iyalanku. A gani. To shi ne. Wa kana lahu inda Allah ta'ala da'awatu mustajaba. Sannan lokacin da ya gama buɗe bakin, ko kai ko shi ko duka ko wanda ya addu'a Allah zai karɓa. Da wanda ka yantan, da kai da ka yantan, da wanda ka buɗe bakantan, da wanda ya buɗe bakin dalilinka, to duka Allah zai karɓa addu'a ku. Wannan kenan. To shikenan mu takaito a wannan. Akwai wanda wannan addu'an da bai kamata ya kubuce mu mutum a dare ba, ita ake ce ma du'aul iftitah. Allahumma inni aftatu thana'a bihamdika wa anta musaddiq lis-sawabi bimannika wa ayqantu annaka anta arhamur rahimin fi mawdi'il afwi war rahma wa ashaddul mu'aqibin fi mawdi'in nakali wan naqima wa a'zamu mutajabbirin fi mawdi'il kibriya'i wal 'azama. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده.
Har zuwa shafin nan, har wannan shafin, har wannan shafin. Wannan duk dare ana so mutum yi, ana ce mata istifta. Akwai kuma wadda ita ma duk dare ana so a yi. Allahumma bi rahmatika fis salihin fa adkhilna wa fi illiyin farfa'na wa bi ka'sin min ma'in min ayn salsabilin fa asqina wa min al-hur al-ayn bi rahmatika fazawwijna wa min al-wildan al-mukhalladin ka'annahum lu'lu'un maknunun fa akhdimna wa min thimar al-jannati wa luhum at-tayr fa at'imna wa min thiyab as-sundusi wal hariri wal istibraq fa albisna wa laylatal qadri wa hajj baytika al-haram wa qatalan fi sabilika fawaffiq lana wa salih al-a'mal wa du'a wal mas'alatu fastajib lana. Har zuwa ƙarshen addu'a, ita ma gajeruwa ne. To akwai kuma a'udhu bi jalali wajhikal karimi, wannan kaman alfijir yake to mutum ya tabbata yayi wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bi jalali wajhikal karimi an yanqadi anni shahr ramadana aw yatlu al-fajr min laylati hadhihi wa laka qibali tabi'atun aw dhanbun tu'adhibuni alayhi. Allah, ina roƙon ka tsare ni, ina roƙon, ina fakewa da girman zatinka, kada wannan watan ya ƙare ko alfijir ya keto tsakanina da kai akwai zunubin da baka yafe mini ba. Wannan yana da kyau kowane dare mutum, kowane dare ya zama mutum ya yi wannan. Akwai du'a'ul baha, wanda shi kuma du'a subahi, wannan akalla kenan in mutum ya kasa. Akwai du'a'ul baha: Allahumma inni as'aluka min baha'ika bi abhahu wa kullu baha'ika bahiyun. Allahumma inni as'aluka bi baha'ika kulli. Allahumma inni as'aluka min jamalika bi ajmalihi wa kullu jamalika jamilun. Allahumma inni as'aluka bi jamalika kullihi. Allahumma inni as'aluka min jalalika bi ajallihi wa kullu jalalika jalilun. Allahumma inni as'aluka bi jalalika kullihi. Har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshe. Allahumma inni as'aluka min izzatika bi azziha wa kullu izzatika aziza. Allahumma inni as'aluka bi izzatika kulliha. Allahumma inni as'aluka min mashi'atika bi amdaha wa kullu mashi'atika madiya. Allahumma inni as'aluka bi mashi'atika kulliha. Allahumma inni as'aluka min qudratika bil qudrati allati istatalta biha ala kulli shay'in wa kullu qudratika mustaqila. Allahumma inni as'aluka bi qudratika kullaha. Gashi nan har zuwa ƙarshe inda yake cewa Allahumma inni as'aluka min ayatika kulliha. Allahumma inni as'aluka min ayatika bi akramiha wa kullu ayatika karima. Allahumma inni as'aluka bi ayatika kulliha. Allahumma inni as'aluka bima anta fihi min ash-sha'ni wal jabaruti wa as'aluka bi kulli sha'nin wahdahu wa jabarutin wahdaha. Allahumma inni as'aluka bima tujibuni bihi na as'aluka fa'ajibni ya Allah. In mutum ya wannan ya roki Allah, sai ya ce summa sal hajataka fa innaha tuqbal batta. Yanke Allah zai karɓa, ba ko shakku insha Allah, ba shakku Allah zai karɓa. Du'aul baha. Akwai du'a us-samali, Abu Hamza as-Sumali: ilahi la tu'addibni bi uqubatika wa la tamkur bi fi hilatika. Min aina liya al-khairu ya rabbi wa la yujadu illa min indika, wa min aina liya an-najatu wa la tusba illa bika. Lalladhi ahsana istaghna an aunika wa rahmatika, wa lalladhi asaa wajtara alayka wa lam yurdika kharaja an qudratika. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Mutum zai faɗa hatta yanqati an nafs, har ji numfashinsa zai tsaya. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, haji kamar numfashinsa zai tsaya. Sannan sai ya ce arabtuka wa anta dalaltani alayka wa da'awtani ilayka wa laula anta lam adri ma anta. Alhamdulillah alladhi ad'uhu fa yujibuni wa in kuntu bati'an hina yad'uni. Gashi nan zuwa ƙarshe. Wannan tana da tsawon gaske, sai dai mutum ya dan wani yanki da dare, gobe ya dora, jibi ya dora, gata ya dora, har ko kwana 3 akalla ko fiye da haka. Gashi nan wajen shafi nawa ne dai, gashi nan dai, gashi nan dai har zuwa nan. To duk ragwancin mutum a cikin azumi, a cikin asubahohin azumi lokacin da ake sawa, kar ya kasa waɗannan addu'o'in. Su ne aujazu, su ne mafi taƙaita, kuma suka haɗa komai da komai. Duk wani addu'o'in da muka karanto baya, in mutum ya samu waɗannan, to kaman ya samu duka kenan. Allura ya mafza'i inda kurbati wa ya ghawfi inda shiddati ilayka fazi'tu wa bika idh thagastu wa bika lustu wala aluzu bisiwaka. Watan azumi watan addu'a ne, watan istighfari ne, watan neman gafara ne, watan neman bukatu ne a wajen Allah ta'ala. Wala adalu farja illa minka fa aghithni wa farrij anni ya man yaqbalu al-yasira wa yafu an kathir iqbal min al-yasira wa afu anni al-kathira innaka antal ghafurur rahim.
اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين، يا عدتي في كربتي ويا صاحبي في شدتي ويا ولي في نعمتي ويا غايتي في رغبتي، أنت ساتر عورتي والآمن روعتي والمقيل عثرتي، فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين. Sannan sai cika da subhana man ya'lamu jawarih al-qulub, subhana man yuhsi adada dhunub, subhana man la yakhfa alayhi khafiya. To shikenan, sai kuma na rana rana da kullun kullun. Sai kuma idan mutum ba rago ba ne, to akwai tasbihohi ga sunan, ana ce musu tasbihatul ashar, ga sunan. Wannan ba za mu tsaya karanta su saboda suna da yawa gaskiya. Eh, suna da yawan gaske. To sai kuma mu tafi zuwa akwai salloli wannan da wasu suke inkari, suna cewa ba su da asali. Ku ne ba ku da asali don ba ku da wulaya da Ahlul Baiti, ba ku yadda annabi ya yi wasiya. Da kun yadda annabi ya yi wasiya, to da kun san yadda da kun san mafarin su. Eh, khatima min salawatil layali wa dawatil ayyam al mashhura. Eh, daren farko yau kenan ko jiya, al-lailatul ula jiya kenan, arba'u raka'at, raka'a huɗu, a kowace raka'a Fatiha da qul huwallahu 15. Eh, sai ta biyu, raka'a huɗu, dare na biyu kenan ko? Eh, raka'a huɗu, a kowace raka'a bayan Fatiha inna anzalnahu 25. Sai dare na uku, raka'a 10, a kowace raka'a Fatiha da qul huwallahu 50 50. Sai na huɗu, wannan Ahlul Baiti suka gaya mana, wanda manzo Allah ya ce mu riko da su, daga wajen su aka samu. Amma da yake mutum shi bai san su ba, bai kuma ce bai da annabi yayi wasiya ba, to sai ya gansu bambara kwai, ko ya ce bid'a ne, ko ya ce ba su da asali. Kai ne baka da asali, ko kuma imanin ka ne mara asali, tunda ka ke da ka kai imanin ka inda ya kamata. Ya kamata ka dangana, tunda ka yarda da annabi Muhammad manzon Allah ne, to sai ka yarda da abin da kuma yayi wasiya da shi. To sai ka kiya, to laifin waye? A to laifin ka ne, laifin ka ne, ba laifin waɗanda suke yi ba ne. To na san wannan salloli tun muna yara, wuraren da ake karanta kan tafsirin Jalalaini da irin su Samarkanda da sauransu, ana ba da irin waɗannan. Iyayenmu mata musamman suna da ƙoƙari akan wannan. Suka ji yau wace sallah aka faɗa, sai a ce an fita yau sallah raka'a kaza, ana karanta kaza da sauransu. Daga Ahlul Baiti aka samu, wanda Yesu zai dace insha Allah. Suna nan zaunannu ne, suna da asali, suna da asasi. Wanda ke inkarin su shine ke da matsala. Yawa, idan kana zazzaɓi sai aka kawo ruwan pure water ko ruwan faro sai aka baka, sai ka ji ɗaci, laifin ruwan ne ko laifin jikinka? Ba laifin jikinka ne. Ko idan ka zo ruwa mai rane-rane yana gudu a cikin yashi, sai ka jefa sandarka, sai ka ga tana ta kamar ta kare, tana lallankwashewa. Sandar ce ta lankwashe ko idanunka ne? Idanunka ne. Haka in baka gamsu da wannan ba, to matsalar ka ce, ba matsalar addu'a ba ne. Allah ya hada, Allah ya sa mu dace. Ina ganin kamar nan ya kamata mu tsaya. Akwai kuma addu'o'i na kullun kullun. Wannan sallolin darare, wannan addu'o'in kullun kullun. Wannan rana ta farko kamar yau kenan, Allahumma ij'al siyami fihi siyamas sa'imin wa qiyami fihi qiyamal qa'imina wa nabbihni fihi an nawmatil ghafilina wa hab li min jurmi fihi ya ilahal alamin wa afu anni afiyan alal mujrimina. Yau kenan. Rana ta biyu gobe, Allahumma qarribni fihi ila maradatika wajannibni fihi min sakhatika wa niqmatika wa waffiqni fihi li qira'ati ayatika bi rahmatika ya arhamar rahim. Jibi, Allahumma arzuqni fihi adh-dhihna wat-tanbiha ya ba'idni fihi min as-safahati wat-tamwihi waj'al li nasiban min kulli khairin tunzil fihi bijudika ya ajwadal ajwadin. Gata, Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika wa adhiqni fihi halawata dhikrika wa awzi'ni fihi al-ada'a shukrika بكرمك وحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. Citta, اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. Masoro, Allahumma la tudkhilni fihi li ta'arud ma'asiyatika wa la tadribni bi siyadi naqimatika wa zahzihni fihi min mujibati sakhatika bimannika wa ayadika ya muntaha ragabati arragibin. Ga har yini 30. Wancan sallolin dare 30.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wancan yini 30, wannan dare 30, kowane ga yanda ake. In ka yarda da wasiya annabi to ka kama kai ta yi. In baka yarda annabi yayi wasiya ba, eh, abin da ka sani. Kar ka sa kanka cikin rudani. Allah ya sa mu dace. Insha Allah. To, za mu shiga tafsir. Muna tafsirin wani abin yana yi ne ko yana bilin yana okay, to shikenan. Naga yana nuna ja da tsanwa. Za mu shiga Suratul Furqan. Kamar mun fara ta shekarar ta gabata. Amma dai za mu sake tunda ba mu yi nisa cikin ta ba. Ina jin aya nawa makaranta? Aya 20? To, ai ko mun dan yi nisa sosai. Ma dawo baya kuwa? To shikenan mu dawo. Ba matsala. Insha Allah. Ko da muqaddima muka yi, insha Allah sai mu dora. Insha Allah. Suratul Furqani tana cikin surorin da suka sauka a Makka. Tana cikin surori makiyai. Wato an ce sura makiya ita ce surar da Allah Ta'ala ya saukar da ita baki ɗayanta a Makka ko mafi yawanta, don akan samu wasu ayoyin sun sauka Makka ta fara sauka, amma ta kammala, aka kammala a Madina, ko Madina ta fara sauka, manzo Allah ya yi tafiya zuwa Makka aka kammala mashi saukar su a ciki. Akan samu irin wannan mudakhala din, amma dai mafi yawa sai a kira ta da sunan surar da aka fara da ita. Kuma ayoyin 77 ne, kuma ita ce ta 52 daga Fatiha. Daga surar Fatiha zuwa nan ita ce ta 52. Kuma kamar da aka sani, surorin Makka suna tattaunawa ne akan aƙida, imani, ma'ana imani da Allah, imani da ranan lahira. Al-mabda'u wal ma'ad ake cewa. Mabda'u shine mafari, daga ina muka zo, wa ya samar da mu, ya aka yi muke nan, wa ya samar da mu kuma ya aka yi, shine mabda'u. To shine abin da surorin Makka suke ƙoƙari su nuna cewa muna da mafari, shi kuma mafarin nan baya da mafari. Shi Allah Ta'ala baya da mafari, baya da masomi. Mu ne muke da masomi, ko da yake mu ma ta wani gefe dawwamammu ne. Muna da mu fararru ne amma dawwamammu. Min alhayyi da'imi ila alhayyi da'imi ja'altuka al-yawma taqulu li shay'in kun fayakun. Wannan gaisuwan Allah kenan a 'yan aljanna in sun shiga, daga rayayyen da bai da farko bai da ƙarshe zuwa daga rayayyen da ke da farko shi ma bai da ƙarshe. Ai mu mun yi farko ko? To ba mu da ƙarshe. Mun mutu ba mutuwa muka yi ba. Yawwa, rayukan muna nan aje a barzahu, muna ji, muna gani, muna sauraron abin da ake, alkhairi na kai mana, in an yi mummuna muna jin ba daɗi da sauransu da sauransu. Yawwa, gangan jikinmu wanda aka nufe shi da ƙasa ta cinye, ta cinye, ta bar ajuz. Ajuz shine abin da muke ake ce ma zanab ko bindi. In mutum ya shafa bayansa, cikin kwarin bayansa, ya tafi ya tafi can ƙarshe kusa da mazaunansa, zai ji wani ɗan ƙashi ɗan ƙanƙani, wannan abu mai bai wuce ɗan tsawon kaman gaban yatsa ba. Ajuz kenan. Duk mutane akan su za a tashe shi, za a tashe su, saboda shi bai ruɓewa, zafin ƙasa bai lalata shi. Sun ma gwada, malaman kimiyya sun gwada, an sanya shi a ƙarƙashin digiri sama da 100 kaza, amma ba abin da ya faru da shi. Shi yana nan wanzu, ko da mutum ya lalace a cikin ƙasa, to shi ajuz yana nan, kuma akan shi za a tashi kowa. Saboda kaga kenan kana nan kenan, kana da farko amma baka da ƙarshe. Ruhinka kuma dama shi ba a yi shi don ya mutu ba. Yasa ake so mutum ya gyara ruhinsa. Ba mutuwa kake ba, ba kana ba in ka mutu ka huta, na'am, in ka mutu ka huta, in ka yi abin hutawa. In ko mutum bai abin huta ba zai fa huta ba.
Wannan shine gaskiyar magana. Ba fa zai huta ba. Yawwa. Saboda haka muna da farko, ba mu da ƙarshe. Shi ko Allah bai da farko, bai da ƙarshe. To wannan kenan. To su ana so a sanar da su wannan da bai da farko, bai da ƙarshe, domin su da ke da farko ba su da ƙarshe su inganta ƙarshen su. Future. Mutane sau da yawa lokacin da muke harkar nan farko farko, muna matasa, sai a ce za ku lalata future ɗin, za ku lalata nan gaba kuma nan gaba kuma nan gaban ku shine ku gama aiki wannan, ku gama karatu, ku zama albashi mai tsoka, ku samu mata da mota da gida. Ko future kenan. Za ku lalata future ɗinka, wato za ka je ka lalatar da rayuwanka. To sai malam ya ba mu formula, sai ba mu ƙa'ida, ya ce future ɗinmu ita ce lahira, ita muke gyara. Saboda in wannan future ta kubuce mana, muna da wata can gaba, don ita wannan tana ƙarewa, future nan tana ƙarewa. In an yi ritaya fa, future ta ƙare, kwali ya gama aiki, shikenan. Sai zama sai tunanin an ji daɗi da an yi kaza kaza ya faru, da ni ke da kaza, ni ke sa ana hanawa, yanzu kuma shikenan. To ina future? Ka gani, future ta ƙare. To amma future lahira ita muke magana. Yawwa. To sai ana maganan su gyara future ɗinsu ta lahira. Eh, shine bil mabda'i wal ma'ad wa bayanin nubuwatin nabi sallallahu alaihi wa alihi, da bayanin annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, khatamul anbiya, khatamul anbiya a madadin sauran annabawan da suka gabata. Dukkan annabawa wajibi ne a imani da su. An lura yau, imani da khatamul anbiya wajibta mutum imani dukkan annabawa, ya san su ko bai san su ba, jumlatan wa tafsila, da wanda ya sani da filla filla da wanda bai sani ba kwata kwata, dole ya imani da su. To imani da su wajibi ne. To wannan su ne ginshiƙai na aiko Alƙur'ani. Ka san mabda, wane ne mabda ɗinka, waye mafarinka, me haƙinka, me haƙinsa a kanka, me yake buƙata a wajenka, menene kai kuma kake buƙata a wajensa. Ka san iyakarka, ka san kuma rashin iyakarsa. Allah mutanahi, maras iyaka, kai kuma ka san iyakarka, ka san wadatuwarsa, mutulakan wadatuwa ta kowace fuska, da kuma bukatuwarka, mutulakan bukatuwa ta kowace fuska. Kai mabukaci ne zuwa ga wani ko da wani lokaci. Kana da buƙata a baka kai numfashi, kana da bukatan a baka ka gani, kana da bukatan a barka kai ji, kana da bukatan a bar jininka daidai, kada ya hau kada ya sauka, shuganka kada ya hau kada ya sauka. Duk kai mabukaci ne wani ya maka wannan. Wane ne wannan? Yawwa, kana buƙata, kai mabukaci ne, shi kuma baya da buƙata, mutlaqin mawadaci ne. As-samad, wanda komi sai a ce yayi, da mai zaginsa da mai binsa kowa, har mai zaginsa in ta kure mashi sai ka ji ya ce ya kai wannan super power, ko ya kai kaza, ko ya kai kansa wannan, ko kuma ya ɗauka wani abu da Allah ya halitta kaman kwaran kwatsa ko hadari ko wani abu, ya ɗauka shi ne ubangijin, sai ya kai ƙara zuwa gare shi, alhali ya kai zuwa ga bawan Allah ne, ko wani aljani ko wani dodo ko wani abu. Wato kai matsanancin mabukaci ne a komai, shi kuma mutulakin mawadaci ne ga komai.
اللهم صل على محمد.
To sannan kuma shi annabi dole dole ne ya zama kana da manzo, kana da annabi. Yawa, dole ya zama kana da shi, saboda Allah ta'ala bai yi mutane iri ɗaya ba. Annabi yana ji yana gani, amma jinsa da ganinsa ba irin naka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tunani irin yadda kake tunani, amma tunaninsa ba irin naka ba ne. Kana bukatan super tunani, super gani, super ji. Wanda zai ji a cikin kabari abin da ke faruwa, wanda zai ji zancen mala'ika, ya ga mala'ikan, kai baka gan shi ba. Kana da bukatan wannan. Ba ka ce shi mutum ne, kai mutum ne, saboda haka da kai da shi duk tafiyan ku ɗaya. A'a, wane mutum? Ko kuma ka ce shi mutum ne kaman kowa. A'a, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Eh, ba kaman kowa yake ba. Shi na daban ne, shi na daban ne. In akwai abin da ake ce ma super, to shi super ne. In akwai abin da ya wuce super, shi ya wuce super.
اللهم صل على محمد.
Wannan kana buƙatar shi dan ya gaya maka, ya baka labari, ya baka labarin aljanna da abin da ke cikinta dan ya shiga ya gani, ya baka labarin wuta, ya san me ke cikinta, ya baka labarin waɗanda suka ƙaryata suka samu azaba saboda ya sani, an sanar da shi ya sani, ya baka labarin masu zuwa nan gaba, ya baka labarin waɗanda suka wuce, ya baka labarin addinin da Allah ya saukar da wanda suka yi da wanda suka yi kurakurai da yadda aka yi musu azaba. Kana buƙatar shi, kana buƙatar wanda zai kama hannunka, ya ja hannunka, ya shiryar da kai, ya ɗora ka akan hanya. Kana buƙatar annabi, kana buƙatar annabawa, bayan su kuma kana buƙatar magadansu wanda suka bari suka ce a bi su. In ka ɗauka malamai ne, to malamai. In ka ɗauka ausiya wanda annabi ya wasiya ne, to su ake nufi, su manzon Allah ya bar ma al'umma. In kuma ka ɗauka malamai ne kai musu general, to shikenan. Wani malamin fa in ka bi shi fa, kai da shi fa ba a gano inda kuke ma. Eh mana, a gano inda kuke ba. Wannan kenan. Wannan shine abu na farko wanda ita suran take magana akai. Ismi na biyu tana magana akan dala'il na azamatullah, az-zawahir al-kauniyya, kamar rana, kamar wata, da taurari, da tsarin tafiyar rana, da yau da gobe, da ƙasa, da duwatsu, da ma'adinai, da sauran abubuwan da hankalinka zai baka cewa waɗannan ba su suke kansu ba. In ma su suke kansu, kai ka fi cancanta kai kanka, saboda kai kake da hankali, su ba su da hankali. Kai yanzu misali a ce kai ai mai hankali ne, dutse na da hankali? Ba da hankali. Amma yayi kansa haka mai kyau, gashi nan kaman abin nan, wani ka gan shi da shi ake irin wannan zoben, ka gan shi mai kyau, wani ka gan shi kaza, wani ka gan shi kaza. To kai shi bai da hankali, to kai kana da hankali, kai yi ma kanka kwaskwarima, dawo da kanka dan shekara 25. Ba kana da hankali ba? Kana da hankali, kana da ilimi, kana da kaza, kana da kaza. To dawo da kanka dan shekara 25. Mai shekara 25, kai kuma ƙara ma kanka 5 su zama 30. Ƙara ma kanka tsawo ko ka rage ma kanka, ko ƙara ma kanka ƙiba ko ka rage, ko ƙara ma kanka hasken fata. Ai kana da wayo, ko kana da hankali, kana da ilimi, kana da ƙudura, kama na ma da irada Allah ya ara maka. To yi ma kanka abin da kake so. Idan kai mai hankali baka yi ba, to wayannan da muke gani kyawawan nan duwatsu ne, ɗawisu ne, wane ne, wane ne, to su ya aka suka samu wannan wayo suke da shi ko mi? Kai sun fi ka, kafi su wayo, kafi su hankali. Kai aka so suka samu, kai baka samu ba. Akwai wanda ya raba, ya baka, ya ba su, ko wanda ya raba. To shi ake magana, dala'ilu kenan na gane Allah, hanyoyin gane Allah madaukakin sarki da sakar masa. Sai abu na uku wanda take magana akai shine wato ainihin punishment, horo ga wanda suke fandara, dan kada mutum ya fandare. Wanda suke fandara akwai horon da Allah ya musu. Akwai Adawa, akwai Samudawa, akwai da sauransu. Kuma har yanzu Allah bai gushe ba yana horo har yanzu. Halin da muke ciki nau'i ne na punishment na Allah ta wata fuska da sababin hannayenmu, ko ba lura ba? To sannan sai kawo kuma sifofin bayan Allah na gargaru: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hawna wa idha khatabahum aljahilun qalu salam. Ga sunan su kuma. Falalan wannan sura tana da falala girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam an rawaita hadisi daga gare shi, ya ce wanda ya karanta wannan sura ta Furqan wata dabbara fi muhtawaha, yayi la'akari da abin da ta kunsa, wa amila bima warada fiha, kuma yayi ƙoƙarin aiki da abin da ya zo a cikin ta, bu'itha yawm qiyamati wa huwa mu'min, za ta shi ranar alkiyama yana da cikakken imani da sa'an alkiyama, anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Za ta tashi shi bai da shakku akan wannan imani da samuwan da tashin alkiyama. Haka kuma aka ciri wani hadisin an Abil Hasan Musa ibn Ja'far alaihi salam annahu qala, ya ce: ya ibn Ammar, la tada qira'atu surat tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Karka daina karanta wannan sura din kullum. Fa inna man qara'aha fi kulli lailatin, wanda ya karanta ta kowanne dare, lam yu'adhibhu Allahu abadan, Allah ba zai mashi azaba ba har abada.
Walam yuhasibhu, ba ma zai binciki aikinsa ba. Wa kana manziluhu fil firdaus al'ala, zai samu mazauni a firdaus, firdaus ma ta kololuwa. Allah ya samu dace. Wannan shine muqaddima. Insha Allah gobe Allah kuma za mu tashi cikin sulbul aya bi iznillahi ta'ala. Na son dan wata 'yan magana ko minti 5 haka. Jiya na saurari wani program da aka kaddamar mai kyau. Yana da shi program yana da kyau, kuma da kyakkyawan manufa aka yi shi, kuma wanda suka yi magana a cikin program din lalle Allah suke nufi. Ya ka fahimta ta mutanen ƙwarai ne kuma Allah suke nufi. Wani shiri wasu sunan ra'ayi ne ga na jin kuwa BBC ne suke gabatarwa. Ana magana akan cewa abubuwan da ke faruwa cikin al'ummar musulmi na tafsiri da mimbari na juma'a da sauransu, malamai su nema junansu raddi, malamai na zage-zage, malamai na hargitsi, wani ma mahaukaci ne kawai cikin riga amma yana tafsirin ya ɓamɓaro magana sai ga kaman duniya ta tashi. Mutane daban-daban suna abin da suka ga dama. Sai ita majalisan koli ta shari'a ne ko menene tana kira ga gwamnati ta sanya dokoki, tun da ke an saba sai a hukunta mutum, sai a hukunta mutum. To gaskiyar magana, da yake dai ra'ayi a ce riga, su ma ka suka kira abin ra'ayi riga. Sun kira abin ra'ayi riga, kowa da irin tasa, kowa da irin rigarsa, haka ra'ayi yake, kowa da irin nasa. Gaskiyar magana shine cewa abun yana da tushe, yana da asali da ya kamata a duba, wanda su malaman da suka tattauna a ciki ba la'alla ba su ankara da wannan ba. Ko kuma ƙarancin lokaci ne, ko kuma magana ce bata biyo ta nan ba, amma dai lalle akwai abun dubawa sosai. Asali da ba haka muke ba, zaune muke lafiya, muna zaune lafiya. Mu aje abin da ya faru daga zuwan Bature. Bature ya zo ƙasan nan kuma ya iske mu da shugabanninmu na addini suna jagorantar mu. Muna da shari'a, muna da nizami, muna da sultani, muna da iko, muna da komi. Komi an san wa ke yi, kuma komi na tafiya daidai daidai gwargwado. Na ban ce maka ba kurakurai ba, akwai kurakurai, kuma ɗan adam dama dole ya kuskure. Bature ya zo ya tumɓuke wannan tushe, ya girbe wannan tushe. Abin da ya gagare shi ne ya bari. Ya bar masallatai, ya bar makarantun allo, ya bar makarantun zaure, ya bar malaman da suka da Allah ta'ala bai rubuta masu su shahada a hannunsa ba, wanda yake jin tsoron su ya kama su, ya sa gidan yari, ya kulle wasu, ya karkashe wasu, ya rataye. Wannan bari in ba da assignment, aje a karanta Zuwan Turawa Najeriya ta Arewa na Abdulmalik Mani. Wani littafi ne, a karanta shi a gani yadda Bature zo ya same mu. Duk da yake dai shi ya rubuta ne a mahangansa ta marubuci ɗan boko, an lura ai. Ko kuma mutum ya karanta Shaw Smith, Mai Wandan Ƙarfe, wani littafi da ake ce Mai Wandan Ƙarfe. Mutum ya karanta ya ga yadda Bature ya shimfiɗa, sannan a hankali ya zazzage addini da masu addini, ya gina kansa, ya gina mutanensa, ya gina waɗanda ya tarbiyyanta, ya ɗora su akan al'umma. Mutum ya karanta ya ga me ke ciki, ya Bature iske mu, ya kuma ya zazzage abubuwa a hankali a hankali aka kai ga haka, har ya zama mu da muka taso a cikin wannan karnin muke ganin kamar ba abin da ya faru baya, yanzu ma aka tafiya ta fara. To duk mu tsallake wannan, mu dawo 1978, 1978, muna zanne lafiya, masallacin juma'an mu ɗaya, kowa masallacin juma'ar sa ɗaya, da mai ɗariƙa da wanda baya ɗariƙa. Kana Ƙadiriya ne, kana Tijjaniya ne, kana wace ɗariƙa ne, to ka ɗauka cewa malaman da ka samu a gabanka su ne malamanka, suke maka irshadi, suke zana maka suna, suke raɗa maka, suke ɗaura maka aure, suke maka sallar jana'iza, suke maka addu'a, suke raba maka gado, su kuma kana girmama su, ko ba ka yi kana tare da su. Su suke gwada maka daidai da ba daidai ba. 1978 zuwa da tara, wani tunani ya shigo sabo wanda yake cewa wancan kafiri ne, wancan ɗan bid'a ne, wancan ba a cin yankansa, makabarta daban, an raba aure, in an akwai wani salatin da in an ɗaura aure da shi ma auren ya ɓaci.
Wajen salatin annabi na bata wani abu ba, amma dai an samu wannan tunanin. To shigowa wannan tunanin shi ya haifar da duk wannan abubuwa. Amma na shi wani lawyer an sa shi a ciki yayi magana, shi ma yayi magana mai muhimmanci. Ya ce wanda suka yi amfani da suka samar da Boko Haram sun yi amfani da addini, da sunan addini ne. To a duba a gani cikin wanda suke zama 'yan Boko Haram suke kashe mutane da sunan addini, dan wace ɗariƙa? Ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya? Ba ko ɗaya. Kuma zagi aka shiga zagin bayin Allah da magabata da kakanninmu da iyayenmu da wanda muke girmamawa da waliyai da salihan bayi, aka ci gaba yi musu jafa'i. Wannan jafa'in da wannan wato ainihin zagi na fita hankali da cin mutunci da cin zarafi ya sa wa'insu su kuma na wannan ɓangaren da ba su da hujja ko ba su iya magana ba ko ba su da hikima ko ba su da ilimi, an fi su, sai suka ga cewa to su ma bari ma duk ma ko ta tafasa ta ƙone. Sai wani ma kawai ya ce ai shi shehun sama Allah ne, shi ma ya ma fi annabi daraja. Akwai wannan magana, wato reaction na wannan mummunan fikiran da ta shigo sai ta kawo mummunan reaction, mai da martani. Me mai da martani? Sai aka ce wannan shi ma Allah ne, wancan shehinsa Allah ne, wannan shi ma ya kai darajar annabi. A'a, annabi ya tafi Isra'i sai iske shehu wani ya dawo ya gama da shi, sai shi shehinsa ya je ya dawo. Akwai wannan ko babu? To wannan shine matsala, reaction ne. Wato muna zanne lafiya aka shigo mana da wannan tunanin, aka zo kuma aka yaɗa shi, aka rarraba kawukanmu, aka maida mu kowa yana kare sansaninsa. Kuma kowa sai zama ita gwamnati, tunda ita ba maguza ce, ita gwamnati ba maguza ce. Ko da ke muka ce mun cuci maguzawa in muka ce ma gwamnati ba maguza, a lalle mun kwari maguzawa. Don maguzawa suna da abun bauta, suna da tsimbirbira, suna da uwar gona, suna da dodo, haka ne? Suna da inna uwasu, haka ne? Yawwa. To kaga in muka ce ma gwamnati ba maguza, mun kwari maguza, amma maguza su yi haƙuri. Abinda za mu iya faɗa kenan mutane su gane, ita gwamnati ba maguza ce, wato ma'ana ba ita bata san akwai wani mahalicci ko abun bauta ba, ko da kau dodo ne, ita bata san da zaman shi ba. Ko da dodo ne bata san da shi ba, aljani ne bata san da shi ba, bata san da unna uwa su, bata san da inna uwa gona ba, ba ta karɓa daga gare shi wannan dodon, ba ta jin tsoronsa, ba ta fatan alherinsa. Ita gwamnati ban san me zan kira ta ba. Ya za a kira ta? A kafiri ai shi wanda ya yi inkarin samuwar wani abu ne daga ya yadda akwai Allah amma bai yadda annabtar manzon Allah ba, ya zama kafiri. Haka ne? To ya yadda akwai Allah amma uku ne, ya zama haka. Ko ya ce Uzair dan Allah ne, ba shi ne ba? To in ka ce mata kafira, ka kwari kafirai. In ka ce mata ba maguza, ka kwari maguzawa. In ka arniya za a ce mata homi? To ni wallahi ban sai da za a ce mata ba. Wallahi ban sai da za a ce mata ba. Amma da Allah wanda ya tunani ya ga abin da ya dace a ce mata, a ce mata ya dace, to da Allah ya sanar da ni. To sai aka ce ita wannan ba maguza ita za ta sa baki ta raba gardama ga masu tafsiri. Wa zai yarda da wannan? Waye ba gwamnati dama ta sa baki cikin addini? Waye ba ta dama ya zama tana da hurumin da za ta zauna da masu addini ta ce ga yadda za ku yi? Addini zaman kansa yake. Malamai su ne masu gadin addini, su ne wanda amana addini take a hannunsu. Wani malami daga cikin malaman, ban son kama suna ba, ya karanta aya cewa aikin malamai shine waltakun minkum ummatun ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, ko ya'muruna bil hayy nan yad'una ila khairi, kai yad'una ila khairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Yace wannan shine aikin malamai.
Suna umarni da alkhairi, suna hana mummuna, ko sannan kuma suna tsaye da abin da Allah ya wajabta a tsaye da shi, ya murhuna da ruwan hawan munkari da sauran dai abin da duk ya fafaɗa. To idan wannan shine aikin malamai, kawar da munkari da tabbatar da alkhairi, maguzanci alheri ne? To aikin malamai ne su kawar da maguzanci. Annabi ya kawar da maguzanci ko bai kawar da maguzanci ba? Ya kawar da maguzancin wa Quraishu. Shehu Usman ta gamu Rahmati ya kawar da maguzanci. To shine aikin malamai. Shehu malami ne kuma ya kawar da maguzancin Hausawa. Imamu Khumaini rahmatullahi alaihi ya kawar da maguzancin sha, irin na gargajiyan maguzancin sha, ya tabbatar da adalci a doron ƙasa. In gaskiya muke so, al'amarin addini al'amarin malamai ne. Malamai su haɗu, su haɗa kansu, su ‘yanta mu daga maguzancin nan.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Idan suna jin tsoro ko suna jin shakku ko ba su gane ba, su je su tuntuɓi madugu uban tafiya, Shehu Zakzaky.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yanzu misali, yanzu ni kamar ni, wa zai tantance ni dan Allah dan Annabi? Ba alfahari nake ba. Shugaban majalisar malaman ƙungiya, kana jin zai bani lasisi? Kana jin yanzu shugaban majalisar malaman ɗariƙar Tijjaniya zai ba ɗan Izala lasi ya tafsiri? Kana jin shugaban ɗan ƴan Izala zai ba ɗan ɗariƙa ya tafsiri, ya ba shi lasisin tafsiri? Kana jin shugaban malaman Izala zai ba ɗan Shi'a lasisin ya tafsiri? Na ƴan ɗariƙa fa, na ƴan faila fa, ba su ba da ba. Me ya sanya? Saboda mun malamai sun aje aikin da Allah ya sa su, sun kama aikin gabansu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. In kuna son model, ku kwaikwayi Shehu Dan Fodiyo, ku kwaikwayi Imam Khomeini, ku kwaikwayi manzon Allah, sai ku samu abun koyi. Amma kun bar aikin da Allah ya sa ku, kowa ya koma, hatta kun mantar da al'umma sunanta. Huwa sammakumul muslimina, Allah shi ambace ku musulmi min qablu wa fi hadha, tun da ma sunan ku musulmi, a cikin wannan addini ma sunan ku musulmi. Amma malamai sun mantar da mutane sunan su, sun maida su yan Shi'a, yan dariƙa, yan Izala, yan faila. Sunan mutane kenan yanzu: masallacin yan dariƙa, masallacin yan Izala, masallacin yan faila. Alhamdulillah, ban sani ba akwai masallacin yan Shi'a. A ko an akwai ma, masha Allah.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Mu a mahangan mu ta yan Shi'a, wa aqimu wujuhakum inda kulli masajid wa annal masajida lillah. Ku je ku tsaye da fusakunku a kowane masallaci, dukkan masallaci kayan Allah ne. Saboda haka ne ba mu da su mustaqilla, amma ba mu ce ba za mu yi ta yi wa dole ta samu yi wata rana a tirsa samu mu yi, amma dai muna son haɗin kai. In aka ce masallacin ɗariƙa, masallacin Izala, masallacin faila, a tsaya nan, kowane sai mu shiga mu yi sallah. Amma aka ce masallacin Shi'a, sun ƙara yawa, al'umma ta ƙara darewa. To mu ba muna son mu raba kan al'umma ba ne, muna son ta haɗe ta dunkule ta zama abu guda. Alƙur'ai. So wannan shine maganan gwamnati ta shigo cikin masu wa'azi ba ta taso ba, ba gaskiya ba ne. Idan malamin Izala ni ba zai tantance ni ba, ni ma ba zan yarda ya tantance ni ba. Malamin ɗariƙa ba zan yarda ya tantance ni ba. To sakataren gwamnati zai tantance ni? Ɗan boko? Ko kwamishinan da aka naɗa na addinai shi zai tantance ni? Wa zai tantance ni? Ni yanzu shekara ta 40 yana wa'azi, alhamdulillah. 40, 1983 na fara, 43 kenan ko da ina wa'azi.
اللهم صل على
Ban taɓa yin wa'azi aka yi rigima ba. Kuma na yi ƙasar waje, na yi cikin gida, na yi da yare ana fasarawa, amma ban taɓa yi aka yi rigima ba. Ban kuma taɓa yin fassara wani ya biyo ne ya ce mani, "Malam, ba daidai ba ne, ga gaidan." Alhamdulillah, ba alfahari nake ba, ina nufin ba ni kuskure ba ne. Masallacin Juma'a shekara ta 30 ina tsayuwa, ina duk malaman garin nan suna nan, amma ba wanda ya taɓa samu na ya ce mani abin da ka fassara ba daidai ba ne. Sai ma malami ɗaya, Allah ya ji, Allah ƙara masa rahama, Malam Labaran Albaba, da na yi fassara wa abin nan wata aya cikin Suratul Saba'i, ya same ni ce, "Na jinjina maka, wannan aya tana da wai fassara, amma na ji ka fassara ta daidai."
صل على محمد.
Idan gaskiya ake nema, sai mu tambayi kawukanmu, da addinin Musulunci da gwamnatin Najeriya ko maguzancin Najeriya, wa ke sama da wani? A'a, ku musulmi za ku ce haka nan. Da maguzanci da addinin Musulunci, wa ke sama da wani? Wanda ke sama da wani, to shi zai jibanci al'umman musulmi. Saboda mu a wurinmu kalimatul lahi al-ulya wa kalimatul kufri hiya sufla. Kalmar kafirci ƙasa take, kalmar Allah ce a sama. Hadisi ce al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi, musulunci ke son ba a sama da shi. To ya muka yi muka bari maguzanci ke sama da addinin mu, har muke kiran gwamnatin maguzawa da maguzanci ta shiga cikin mu? Wannan ba lalacewa bace? Wannan ba ci baya ba ne? Wannan ba abin takaici ba ne? Kuma ya za mu yi mu yarda cewa da maguzanci da addinin Musulunci duk ƙarfin su ɗaya, kuma mu koma ma Allah a haka? Mun yarda da ƙarfin Musulunci ya alu wala ilaha, mun yarda da maguzanci kuma yana ci ma yana da iko akan Musulunci. Wani irin imani ne wannan? Wace irin ganewa ce wannan? Me yasa ba a faɗar gaskiya? Ku fito ku faɗi gaskiya. In shahada ce, ku yi shahada, a kashe ku, ku yi shahada, ku koma wurin Allah. Amma kun zo kun tsira karatu, kuna neman kuɗi da sunan jama'a, kuna talla da imanin mutane, yawan yawan mutanen ku, yawan kasanku. Dole a rena ku. Dole kuma gwamnati ta shigo ciki ta ce za ta yi hukunci. Waye ba gwamnati dama ta yi hukunci da addini? Ni dai ko kowa za a tantance ni, ba zan yadda gwamnati ta tantance ni ba, ba zan yadda kuma wata ƙungiya ta tantance ni ba. Zaman Allah nake, zaman manzan Allah nake, kuma ina da jagora.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ku da ba ku da jagora, sai ku taɓa galliyar ku. Eh, tun da ba ku da jagora guda, mu muna da jagora. Ku ba ku da jagora, kuna bagaliniya, kuna rarage ki, kun raba gida biyu, kun yi imani da maguzancin gwamnati har ga Allah, har kuna taimako, har kuna sa hannu, har kuna taimakawa, har kuna ingizawa, har kuna addu'a, har komi kuna yi saboda a baku kazanku. Kuma kun ce kun yarda Allah shine sama, kuma kun ce maguzanci ma shi ma sama yake. Wani irin munafunci ne wannan? Wannan irin munafunci ne? Haka za ku iske Allah? To tantancewa kar a zo nan in an tashi tantancewa. Wallahi kada wani ya kuskure da sunan tantancewa ya mana form. Kuma duk abin da na gaya mashi shi so. Ko ma za a tantance, kar a zo mana. Kuma ni ban yadda maguzanci na sama da musulunci ba. Ni ban yi imani maguzancin Najeriya yana da iko akan musulunci ba. Na'am, muna da abin da ake ce ma alwaqi'i, wato yarda da waqi'u. Yarda da waqi'u ba yana nufin biyayya ga waqi'u, ba yana nufin yarda da waqi'u ba ne. Mun yarda kafirai sun mamaye mu kuma sun ci ƙarfin mu, amma mun yarda har ga zuciyarmu daidai ne? Ba daidai ba ne. Me muke yi idan mu fita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da waqi'u na Quraishu, ya zauna cikin su, ya yi mu'amala da su, amma ya yarda da su ya bi su? Matakai ya ɗauka ya kawo ƙarshen su. Shehu Usman Dan Fodiyo ya yarda da waqi'u, ya yarda ƙarƙashin masarauta yake, kuma masarautar na da ƙarfi kuma tana iya komai. Ya san wannan.
Amma ya yarda har cikin birnin zuciyarsa haka nan ne, matakai ya ɗauka ya fitar da kansa da al'umma daga cikin wannan yanayin. Imam Khumaini ya san waƙi'ul amri, shekarar shi nawa ƙarƙashin sha ɗin ana tafiya shashancan haka. To amma sai ya gama hannunsa. To ya za ku gama hannunku ku dunkule ana yi tare da ku? Ba wata muhawala ta kawo canji ko sauyi daga maguzanci zuwa musulunci. Sannan ku ce kuna ana son mafi. Me zai hana mutane ba za su zagi junansu ba? Wancan ya zagi wancan, wancan. Kai haƙuri a ta zage zagen mana. Masu hankali su zaɓi wanda zagin da ya fi masu daidai. In kuma kuna son a samu gyara, ga hanyar gyara. Ku zo mu gani ya za a yi. Ai cikin munkari har da maguzanci. To ku zo a kawar da munkarin. Gwamnatin munkari ce saboda maguza ce, yajibu izalatuha, wajibi ne a kawar da ita. To ku zo a taru a kawar da ita. Ku gani an za a yi zage-zagen, wallahi masallacin Juma'a ɗaya za a yi, wanda kuma dai wani nasa to ya san sauran. Sai dai
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Sai dai in ba zai zo masallacin Juma'an kwara ɗayan gari ba, to yayi sallah ɗakin matarsa. In kuma zai zage, sai dai shiga cikin ɗaki yayi a cikin social media ya saki, in an gano shi kuma a hukunta shi. Amma ba ya hau minbari ba yana wakilta Annabi yana saba ma Annabi, yana wakilta Annabi yana kira ga makiya Annabi, yana wakilta Annabi yana kira ga maguzanci, yana ma maguzanci addu'a. Ba fa zai yiwu ba, ba fa zai yiwu ba. Bare na abin da kuka tattauna ba, na ji daɗin abin da kowa daidai gwargwadon fahimta sani ma ga tawana.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.